Masu magana na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Duk lokacin da ka haɗa yara waje guda, ka sa ido a kansu, za ka iya fahimtar kowane yaro akwai inda ya fuskanta. Wani yaron tun yana ƙarami za ka fahimci cewa wannan yaron yana da sha'awa ko kuma yana da baiwa a ɓangaren kasancewarsa malamin makaranta. Wani yaron in ka dubi tsarinsa za ka fahimci cewa wannan yaron inda zai karanci ɓangaren kimiyya da fasaha da ya fi. Wani yaron kuma idan ka kalle shi za ka fahimci cewa tabbas wannan yaron inda zai karanci sashen lafiya, wato aikin likitanci, da ya amfanar da al'umma. Haka wani kuma tun yana ƙarami za ka fahimci cewa zaƙaƙuri ne wajen haddace Alƙur'ani mai girma tare da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne fa za ka fahimci cewa wannan da alama wataran zai zama wani hamshaƙin malamin addini. Menene hikima game da yara masu tasowa waɗanda su ne manyan gobe? Babu wata hikima game da tarbiyyar yara domin gobensu sama da a ɗora su akan hanyar da tafi dacewa da su. Idan aka fahimci cewa yaro yana da basirar ƙere-ƙere, yana da kyau a tura shi sashen ƙere-ƙere, wato ɓangaren kimiyya da fasaha, domin kuwa ta iya yiwuwa wannan yaron wata rana ya amfanar da al'umma, ya ciyar da ƙasa gaba ɗaya. Idan aka fahimci cewa wannan yaron yana da baiwa ta koyo da koyarwa, yana da kyau a tura shi ɓangaren karatu akan abin da ya shafi tarbiyya da ilimi, domin kuwa ana sa rai zai zama malamin makaranta wanda zai karantar da ɗalibai masu tasowa. To haka ne ya kamaci iyaye da malamai har ma da hukuma su riƙa kirdado gami da auna fahimtar yara masu tasowa, kowane yaro a tura shi ɓangaren da ya dace domin samar da al'umma mai amfani. Amma inda muke tafiya kara zube, babu tsari ga yara masu tasowa, kaga wani yaron Allah ya bashi baiwa a ɓangaren ilimin addini, amma kuma an tura shi ya je ya karatu a ilimin lissafi. Ta iya yiwuwa a nan ɓangaren shi daƙiƙi ne. To kaga irin wannan ba zai sa al'ummar mu ta ci gaba ba, sai dai a yi ta ci baya har abadan abada. Wannan yaro da kuke gani a cikin wannan hoto wani irin haziƙin yaro ne ɗan baiwa wanda Allah ya bashi fasahar ƙera ko mu ce gina abin da ya shafi titi da gadoji. Ku dube shi, yaro ne ƙanƙane, amma kuma ya yi amfani da baiwar da Allah ya masa wajen gina gadar sama wacce ya kwaikwaya daga gadar sama wacce aka yi a jihar Maiduguri. Saboda wannan rawar gani da wannan yaro ya taka da alamar cewa yana da gobe mai kyau, wani kamfani ya karrama wannan yaro ta hanyar yi masa wani tagomashi har ma da iyayensa, wanda za mu ji a yanzu a cikin wannan shirin. Ku duba hoton wannan yaro da kyau, idan kuka duba nan za ku ga hanyoyi ne ya gina tare da wato ku gadar sama akan waɗannan tituna. Ku duba irin wannan baiwa, ya zana waɗannan hanyoyi da dukkan alamomi da ake sawa akan titi. Sannan hatta motocin da ke tafiya a saman gada da na ƙasa sai da wannan yaron ya kwatanta zana su a cikin hotunan da aka sanya. Irin haka fa wannan yaro ya kwaikwaya, ku duba da kyau. Wannan ɗaya ne daga cikin gadojin sama wanda aka yi a jihar Kano. Kaga kuwa tabbas wannan yaro ya cancanci a girmama shi, a karrama shi akan wannan namijin ƙoƙari. To hakan ce ta sa wannan kamfani ya wa wannan yaro goma ta arziki tare da iyayensa, kamar da wani shafin yanar gizo mai suna Jarida Nagartacciya ya rawaito kamar haka. Kamfanin Ronches Global Resources Construction ya ba wa fasihin yaro Musa Sani mai shekaru 8 a duniya, wanda ya zana gadar sama flyover ta Maiduguri, kyautar miliyan 1 da kuma ɗaukar nauyin karatunsa a ƙasar waje har zuwa ya kammala, tare da canjawa mahaifiyarsa kayan ɗaki, daga Comrade Abba Sani Pantami. Allahu Akbar, babu shakka iyayen wannan yaro suna cikin farin ciki. Dole ne za su yi alfahari da ɗansu kuma za su yi murna da wannan kyauta da aka yi musu. Muna fata wannan yaro Allah ya raya shi, ya albarkaci rayuwarsa, ya sa ya je ya karatun ya dawo ya amfanar da al'ummar musulmai. To kun gani ‘yan uwa, haka ya kamata a riƙa yi. Ina mahukunta, masu kuɗi, masu mulki, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da duk wani wanda yake da ƙarfi. Ku bincika cikin 'ya'yayen al'ummar musulmai da ke arewacin Najeriya, za ku samu irin waɗannan haziƙan yara. Yana da kyau ku riƙa zaƙulo su kuna tallafa musu. Ku ɗauki nauyin karatunsu, nan gaba ana sa rai za su zama masu amfanar da al'umma. Amma irin waɗannan haziƙan yara masu kaifin basira idan aka bar su a wulaƙance, babu wata kulawa, ba su yi ilimin kirki ba, suka taso babu wani gatan kirki, to ku sani fa in suka shiga ta'addanci sai sun rikida muku lissafi. Ire-iren 'yan ta'addar da ke addabar Najeriya, wasunsu ba su yi karatu ba, kamar yadda da kansu suke faɗi cewa an bar su da jahilci.
Amma kuma suna amfani da baiwa da basirar da Allah ya musu ne wajen kitsa dukkan wani aiki na rashin gaskiya wanda zai rusa al'umma, ya tashi hankalin ƙasa, ya jawo rugujewar zaman lafiya baki ɗaya. Don haka muke kira ga dukkan wani mai arziki da dukkan wani mai hukunci da dukkan wani mai mulki da dukkan wani ɗan kasuwa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi wajen ciyar da matasanmu gaba. Kada ka tafi da nisa, ka duba a danginka, kama da kan 'ya'yanka, 'ya'yan 'yan uwanka, 'ya'yan abokanka, maƙwabtanka. A nan ɗin kana iya samun haziƙan yara da za ka iya taimakawa. Haka kuma ma idan muka duba cikin marayu, akwai dubban yara waɗanda iyayensu suka mutu. Inda za su samu wanda zai tallafa musu, da sun yi karatu mai zurfi sun amfanar da al'umma. To amma rashin kulawa da irin wannan ya sa muna asarar gogaggun haziƙai 'yan baiwa da dama a cikin al'ummarmu. Kuma abin bai tsaya ga asararsu ba, domin kuwa suna bin wata hanya ce da za ta rusa al'umma baki ɗaya. Saboda haka muke faɗakarwa tare da jan hankali akan a lura da wannan. Domin cika fa'ida akan wannan abu da muka ambata, bari in sanya muku jawabin ɗaya daga cikin malamai masu baiwa, Sheikh Lawan Abubakar, yayin da yake bayani akan ɗan baiwa Al-Imamun Nawawi. Ya ba da labarin yadda wani malami ya kirdado tun yana ƙarami, ya hararo tare da yin hasashen cewa fa wannan yaro a bashi a janibin karatu, domin kuwa zai zama babban malami. Yanda ya faɗa ɗin kuwa hakan ce ta kasance da Al'imamun Nawawi. Haka kuma ma malam ɗin ya yi magana akan yanda idan abu ya ratsa mutum, ko da a ce wani abin aka bashi saɓanin irin abin nan da ya ratsa shi, to fa sai tasirin wannan abin ya fito. Ya ba da misali da wani malaminsa, kamar yadda ni ma wani malamina ya taɓa bani labarin yadda aka yi wa wani malaminsa a ƙasar Misira lokacin da aka bashi madda wacce zai koyar, saboda an san cewa malami ne mai zafi a fannin aƙida, sai aka bashi Larabci. Kai tsaye da ya zo koyar da Larabci, sai ya zana rangaɗaɗɗiyar alifun. Yayin da ya zana alifun, ya ce, "Mecece wannan?" Sai aka ce alifun ce. Ya ce, "To me ake nufi da hakan?" Suka kasa ganewa. Sai ya ce da su, "To wannan fa yana nufin Allah ɗaya ne, kada ku tara da Allah da komai a wajen bauta." Kaga sai da tasirin aƙidarsa ya fito a cikin darasin da aka bashi na Larabci. Kada in cika ku da surutu, bari in haɗa ku da Sheikh Lawan Abubakar domin ku ji waɗannan jawabai masu tsada daga gare shi.
Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Almurakishi, yake faɗa kamar yadda Ibn al-Attar ya faɗa, ya ce wata rana na shiga garinsu, sai na tarar da yara suna wasa, suna jansa ya zo ya yi wasa, tare da cewa sa'anninsa ne, amma yana cijewa, yana ƙi, yana kuka. Ya ce to sai na tambayi wannan yaron ina ne makarantarsu. Sai aka nuna masa makarantarsu ta ƙur'ani, aka je aka haɗa shi da malaminsu. Sai ce da malamin, "Wannan yaro ka kula da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai haskaka addininsa da shi." Sai malamin yake ce masa, "Kai wahayi ake ma?" Ya ce, "Ba wahayi ake min ba, amma Allah ne ya ɗora wannan magana akan harshe na in gaya maka." To kuma abin da wannan malami ya faɗa haka ya faru ga Imamun Nawawi. Masu tunani da kuma ɗaukar izina cikin abubuwan da suke gani. Allazi aiqadha min khalqihi man istafa, Ubangiji shine wanda ya faɗakar ko ya farkar, min khalqihi, daga halittarsa, man istafahu, wanda ya zaba. Fazahadahum fi hadhihi dar, ya sanya musu kyama ga wannan duniya, ya zama bata dada su da ƙasa ba kuma bata shalle su ba. Wa shagalahum bi muraqabatihi, ya shagaltar da zukatansu da dakonsa. Wa idamati liftikari, da dawwamar tunani game da ikonsa da isarsa. Wa mulazamati litti'azi wal liddikar, sannan suka lizumci litti'azi, ɗaukan wa'azi, wa liddikari, da dogon tunani. Wa waffaqahum, kuma ya datar da su, liddu'ubi fi ta'atihi, wajen dawwamuwa cikin yi masa da'a, wa ta'ahhubi, da tattali, lidaril qarar, ga gidan dawwama shine lahira. Wal hadar, sannan da zaman ɗarɗar, mimma yusqituhu, daga dukkan abin da zai fusata Allah, wa yujibu daral bawari, kuma ya jawo wa mutum dawwama a gidan halaka shine wuta. Wal muhafazati ala zalika, kuma ya ba su dogewa wajen kulawa, ala zalika, akan haka, ma'a taghayuril ahwali wal atwari, duk da caccanjawar yanayi da kuma matakai na rayuwa. Mana cikin bayin Allah akwai waɗanda zaka ga ba abin da ya dame su illa addini da makoma mai kyau. Duk abin da zai haɗa ka da su na mu'amala, sai sun tuna maka Allah a ciki. Magabata sukan faɗa, sukan ce ne ganinsa kaɗai yana tuna mana Allah.
Ko bai ce mana komai ba, in muka gan shi sai mu yi wa'azi, saboda shi kullum sabgarsa ta lahira ce. Hakan baya nuna cewa baya cinikayya, hakan baya nuna cewa baya wata mu'amala, kullum sai zaman masallaci, a'a, amma shi ko a kasuwanci ne maganganun lahira sai sun bayyana. An gane ko? Ko a siyasa ce maganganun lahira sai sun bayyana. Ko menene zai haɗa ka da shi, saboda ya mai da abin jini da tsoka. Da wani malamin mu, malam ba zan faɗi sunansa ba, yana daga cikin tsofaffin malamanmu na Izala tun tale-tale, mai zafin. To sai aka kai shi wata makaranta haya Islamic ta gwamnati a nan jihar Kano, ita ma ba zan faɗi sunanta ba. To da aka san cewa ɗan Izala ne mai zafi, mai yaji Izala, sai aka ba shi koyar da Arabic literature. To kaga Arabic literature, ina maganar Izala za ta fito? Ina maganar guru da laya za su fito? Ya ce to ƙyale su, wai ni za su yi wa shegantaka. Ya ce to a literature ma maganar guru da laya sai ta fito. Da aka di yadda zai malkwaɗa ya malkwaɗo, sai ya dawo kan manufarsa. To da yawa daga cikin mutane, kowa za ka ga abin da ya dame shi shine abin da kullum yake bayyana tattare da shi cikin mu'amalarsa da mutane. Idan mutum siyasa ta ratsa shi, duk maganar da zai maka sai ya soko ta a ciki. Idan mutum addini ya dame shi, duk abin da zai maka sai ya soko maganar addinin a ciki. In ɗalibin ilimi ne mai lissafi, duk abin da zai maka sai lissafi ya fito, sai kaga mathematics ya fito, sai kaga aljabra ta fito. To haka rayuwa take, kowa, in ji Bahaushe, da kiwon da ya karɓe shi. To ko ma wani kiwo ne zai karɓe ka, ya kamata a ce kana tuna makoma, domin dolen dole dai watan wata rana sai an je.
To fa 'yan uwa, haƙiƙa jawaban malam sun ƙarfafi abin da na ambata muku. Idan wannan malami ne da girmansa da hankalinsa, aka ba shi wani abu wanda ya saɓawa abin da yake da sha'awa a kai, sai da ya cuso abin da yake da sha'awa a kai, yaya kuma yaro ƙarami wanda bai san inda kansa yake ba, ka ɗauke shi ka ɗora shi akan wani abu da ba shi da sha'awa, ba shi da fahimta, baiwarsa ba a nan take aiki ba, kuma kake sa ran nan gaba ya amfanar da al'umma? Babu shakka ka rusa shi kuma ka rusa al'umma ta dalilin ajiye shi a gurin da bai dace ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya albarkaci rayuwarmu da ta zuriyarmu, ya ciyar da al'ummar mu gaba. Wannan nasiha ce ta gyara kayanka. Ya Ubangiji, ka sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.